Ni ba ma dan na kashe ta na je wannan gidan ba, kuma sannan da na je ma ni ba ma gidan da fara zuwa, na fara zuwa can wani gida, kuma sai na zo shi wannan gidan, kuma dama a gidan da aka ban abinci da guba kafin ma wannan din. Sai wuka ce da na gani kurin, ba ma da gaske na je wannan ba kurin.
Muryar matashi Ibrahim Musa kenan wanda ya hallaka mahaifiyarsa a ranar Laraba. Idan dai ba ku manta ba, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta baza komarta ta neman wani matashi mai suna Ibrahim Musa wanda ake wa lakabi da Iro, mai shekaru 22 a duniya, mazaunin unguwar Rimin Keɓe, bisa zargin da ake yi masa na daɓa wa mahaifiyarsa wuƙa a sassan jikin tare ta samu munanan raunuka. Matar mai suna Hajara Muhammad wadda ake wa lakabi da Jummai ta gama da ibtila'in sara suka ne daga wannan ɗana ta Ibrahim Musa, yayin da mai magana da yawan rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa a sanyin safiyan nan ya bayyana cewa sun kama wannan matashi a yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Wannan matashi dai yanzu haka yana rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda aka kamo shi a can ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, wanda hakan ke nuni da cewa bayan tambayoyi da aka yi wa wannan matashi ya bayyana cewa yana ta'amali da miyagun ƙwayoyi.
Bayan mun gama wannan, to sai da akwai wani ƙarfe, ni ba ma dan na kashe ta na je wannan gidan ba, kuma sannan da na je ma ni ba ma gidan da fara zuwa, na fara zuwa can wani gida, kuma sai na zo shi wannan gidan, kuma dama a gidan da aka ban abinci da guba kafin ma wannan din. Sai wuka ce da na gani kurin, ba ma da gaske na je wannan ba kurin.
Wukar nake so in ji, a ina ka samu wukar?
Wukar tsintatta ne. Tsintatta ne.
A to a me ka sa ka tafi da ita gida?
Ne? A irin ta yanka kayan miya ce, ba wata wuka bace ba.
Ka tsinta.
Eh.
A cikin ka wani ɓangare?
Da rake nake so zan siya, zan ringa siya, to shine na tawo da ita ma. To irin ta sai da riƙe ce ma.
Me kai mata da wukar?
Wukar ita ce na wannan ɗinta. Na buga mata.
A ina da ina da ina ka buga mata?
Wallahi ba na ce ba.
To ai mun ga hotunan ka gani.
Wallahi ban gansu ba, ni ba ma
Ita da ka buga mata ya kuke da ita? Dangantakar ka da ita? Babar ka ce ko ba babar ka bace?
Baba ta ce.
To ya ka ji da ka bubbuga mata wukar?
Ni da aka gaya min abin ban ji daɗi ba gaskiya. Gaskiya ban ji daɗi
Ya ne da aka gaya ba? Waye yayi?
Eh?
Waye bubbuga mata wukar?
Ni ne, kuma ai a lokacin ita ma din da kuma wannan ɗin da ta taho, ni a lokacin ma da lokacin da wannan ta taho ta ɗauko ita, ni ba Ni a lokacin ina ga ita ta yi can gefe ne, daman da akwai wani banɗaki a wajen da kuma wannan kwandon shara ne ko me.
Baka ma sani ba. Daga ganin alamun bakinka da idonka da abubuwan da kake faɗa mana ina akwai alamun kana ta'ammali da kayan maye. Da me da me kake sha na maye?
Shayi ne kurin sai taba.
Kai? Shayi wani irin shayi?
Gadagi.
Gadagi? To ranar da me da me ka sha har kai har yanzu kana aibu baka san da
Ni ranar ban sha shayi kurin na sha ranar.
Me aka zuba da me da me a cikin shayi?
Shayi ne kurin irin na tafarnuwa ma kurin na sha. Shi ma ɗin bayan na je kasuwa ne, na je na ɗan wanke jikina, daman aiki daman kwana biyu ne, nace bari in ɗan fara tunda na zauna can garin ba abin nake.
To lokacin lokacin da ka aikata wannan aka ka san ka aikata ko sai daga baya ka?
Gaskiya lokacin da abin ya faru, ni ban ta abin ya kai haka ba, kurin bayan na fita kurin na ta na.
To akwai wata nadama da kake na wannan abu da ka aikata?
Eh, gaskiya na akwai nadama da nake, ban ji daɗi ba tunda dai a kafin abin ma lokacin na sha kai ƙara police station akan abin da aka yi.
Guda daga cikin 'yan uwan wannan matashi Ibrahim Musa ta yi wa rundunar 'yan sandan jihar Kano bayani dangane da wannan ɗan uwa nasu.
Ƙanina ne. Eh to ya zo da yamma, wani misalin ƙarfe 5:30. Ya fi shekara bai zo inda muke ba. Ni gaskiya rabon da in gan shi kusan shekara. Sai dai ita babar tamu idan ta matsu ko wani mafarki ta mara kyau ta ce ɗanta bari ta je ta duba lafiyar shi, ko ba lafiya ba, ko wani abu ya same shi, baban shi ya ɓoye ki gaya mata, ko ya mutu ma. Ita kawai tunanin ta ma kenan. To cikin azumin nan so biyu tana zuwa ziyartar shi. Na farko da ta je take cewa matar baban shi da ta je, ni ban san mata je ba, saboda in za ta je faɗa nake mata. Tun wata ranar ta ce ta je, ya bi ta da gudu, da ƙyar ta sha, ta shiga ɗaki ta kulle, aka rirriƙe shi. To da ta kuma zuwa cikin azumi sai matar baban ya take cewa ta ɗauka ma kayan sallah ta kawo mishi, sai take cewa ne dai ki ɗinka mai gizina, in ji matar baban shi kenan. Wadda
Shi a wace unguwa yake?
A nan Badirawo, Kurna.
Ko kuma fa?
Mu a nan Rimin Kebe muke, da tare da shi muke.
Shi a hannun wa yake?
A hannun baban mu yake tsawon shekaru. To tun da larurar nan dai ta bunƙasa, abin ya gawurta, ana ta magani, kuma can shi da kansa ya koma gaban baban shi, da ko ta maida shi sai ya dawo.
Larurar mece ce?
Wallahi ni har yanzu ba da tabbacin larurar mecece. An ce mutanen ɓoye, an ce sammu ne, jifa ne, an ce ba dai da adadin tabbacin shaye-shaye, amma dai kawai an fi tunanin mutanen ɓoye ne ko kuma jifa.
To an taɓa kai shi asibiti?
Sai dai da wanau ɗin.
Ya aka yi da aka je?
Ta aka ka a kai shi Dawanau, ba maganin Dawanau ba ne ba. Shi ba mahaukaci ba ne da za a kai shi a ɗaure. Kuma aka ba shi maganin da ake ba na Dawanau zai taɓa ƙwaƙwalwar shi.
Me ya faru ranar da ya aikata wannan aika-aika?
Na yi da sallar asar ina zaune a dandamalin ƙofa ina cewa su yar inna tafiya zan yi. Tafiya zan yi, bacci nake ji. To sai gashi nan ya shigo, yana shigowa sai ta ina Jummai. Ni kuma da na gan shi ko sallaman nan bai ya ban tsoro, ko kallon shi ban yi sai na kau da kaina. Sai yar inna ya take cewa ba ta nan. Sai ta ce ummi je ki kirawo ta, na san tana gidan su Mariya. Sai na ce ba zan je in kira ta ba, ai ya san gidan, ya je ya kira ta unguwar.
Wace ce Jimma?
Babanmu.
To ta zo ta?
Eh, a'a, sai yar inna ta ce in je in kirawo ta. Sai na ce ba zan je in kirawo ta ba, unguwar nan ba inda bai sani ba. Sai ta ce Zara'u je ki kirawo ta. Sai Zara'u ya ta tafi kirawo ta, wata yarinya ce a gidan take. Da ta je ta kirawo ta sai ta yo gaba, ita babu mu tana bayan ta. Tana tahowa sai ya datse lera. Da ya datse lera ya kama hannunta faran faran da dariya take cewa Ibrahim ne, ina Ibrahim ɗin? Ni dai naji wannan magana take cewa Ibrahim ne ina yake, kuma naji an tura ƙyaure. Daga nan kawai sai ihun ta da naji.
Ihun wa?
Ihun babanmu.
Me ya mata?
Da naji ihun sai na bazamo da gudu. Tunda kafin na ɗaki su taso ainihin ta ƙofar ɗaki na wannan. Ina zuwa sai na ganshi da wuƙa ya riƙe ta haka. Sai na zo sai yo kai na sai na koma cikin gida da gudu sai na rarumo ice. Muka shiga ɗaki muka ce to mu ma kai ya zo ya illata mu ayi bi babu. Sai muka shiga ɗaki sai aka ce a fito. Kafin mu fito 'yan unguwa su ma maza duk sun taru saboda an ga fitar shi a fusace kamar mara gaskiya.
A nasa ɓangaren kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya mana ƙarin bayani dangane da wannan lamari kamar yadda za ku ji ta bakin nasa.
Ranar 3 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 6 na yamma mun samu kira na gaggawa daga unguwar Rimin Kebbe akan cewa wani matashi mai suna Ibrahim Musa ɗan kimanin shekaru 22 ya caccakawa mahaifiyarsa wuƙa 'yar kimanin shekaru 50 na ɓangare da dama a jikinta. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni cikin gaggawa domin ɗaukar duk matakin da ya kamata na ganin cewa wato an kama wato wannan matashi. 'Yan sanda sun je wannan wuri da gaggawa suka ɗauke ta suka garzaya da ita wato babban asibitin Muhammad Abdullahi Wase da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa fa ta rasu, wanda kuma daga nan aka shirya jami'an 'yan sanda domin bibiya na ganin cewa wato wannan matashi ya zo hannu. Alhamdulillahi, ranar 4 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 8 na dare aka kai ga nasarar kama wato wannan matashi. Daga binciken farko da kuma tambayoyi da muka fara masa ya tabbatar da cewa shi ne ya aikata wannan aika-aika wato na kisan kai. Haka zalika daga waɗansu wanda shaidu ne na gani da ido wanda abin ya faru a gabansu a cikin gida sun tabbatar da cewa shi ne ya ɗauki wuƙa wato ya caccaka mata a jikinta, wanda shi ne ake zargin ya yi sanadiyar wato mutuwarta. Zuwa yanzu dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni an dawo da wannan korafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar a gaban kotu domin a yi hukunci. Haka zalika da aka ci gaba da faɗaɗa bincike an gano cewa wannan matashi wato yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wanda alhamdulillahi a wannan ɓangaren ma yanzu haka wato an dukufa domin gudanar da bincike din.
Da zarar dai an kammala wannan bincike za a gurfanar da wannan matashi a gaban kotu.